Ni za ka saka?
To.
Akan wannan?
Ta wuce wannan.
Ni dan Allah ki yi haƙuri, ba zan zama silar rabuwar auren ku ba da aka ƙirƙira tun kafin na zo duniya. Baba, dan Allah ka faɗa mata gaskiya yadda muka yi da kai.
Duk wannan da muka riƙe ki bar wannan magana, ba abin da ba zai canza ba. Ba abin da ba zai canza ba. Yanzu ita ma da na aure ta, ina son ta ne na aure ta?
Ni ina son ka ne na aure ka?
To kin ji sanadiyar auren mu. Saboda ko na kin makin ga zai iya yiwuwa kenan. Eh, to shikenan din. Shikenan din. Wai ka ji wannan. Na maka magana kana kau da kai?
To wallahi yau sai kin bar gidan nan. Kuma wannan rigan ma rigan yarinya na ne da na agaza miki da shi. Je ki da shi, kin ci arzikinta.
Ba za ta bari ba.
Saboda wani
Ka bari in kuntuke ta. Billahi sai in zubar da ke. Idan ba sai na zubar da ke ba. Na gaya maki wannan magana. Tuni zan zubar da zan harbar da ke.
Inna, ba laifinta ba ne, kina jin lafazin bakin da gaskiya ta faɗa. Dan Allah dan Annabi, inna.
Da ka ƙyale ta, wallahi da kin taba ta, kin ga yadda ake yi. Kina taba ta kina yin wace.
Kai ma ka tashi ka bani guri. In ba haka ba wallahi sai na tsine maka yau. Akan wannan yarinya?
Ka bar ta mana, ka bar ta sai abin da za ta yi. Me ake baki ana baki baki kina eh.
Dan Allah ko da 'yan sanda sun zo, kar ki faɗi wani abu mara daɗi game da ni.
Wallahi ƙarya kika yi. Duk abin da na sani shi zan faɗa. Abin da kika aikata gaba ɗaya shi zan faɗa. Wa sai kina da tsoro? Na ce kina da tsoro? Kina da tsoro za ki aikata? Wallahi zan faɗe shi. Na rantse da Allah da Annabi, wannan ɗiban albarkan da kika yi akan gawan Ajiya Lami saboda bana nan ne. Da ce ina nan wallahi sai an yi gawa biyu.
Amma Hajiya.
Hajiya, gaskiyar magana, a gaskiyar magana, ba kowa ne ya aikata wannan kisan ba face ki. Ke kanki.